Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon littafin mai suna Ƙaddarar So, mallakar Zara Royal Star. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali don jin mu ɗauke da darasin da ke tattara a cikin wannan labari. Shimfiɗa: shin wata ƙaddara ce za ta sa ‘yar uwa ta tsani ‘yar uwarta ta jini? Shin yaya za ka iya a lokacin da kika tsinci kanki a tarkon san wanda ‘yar uwarki take so? Shin me ya kamata ki a lokacin da wanda kike so yake gudun ki? Shin wata ƙaddara ce za ta raba kan ‘yan uwa? Shin ƙaddarar so za ta iya sawa ɗan adam ya aikata komai? Saurari wannan littafi na Lagos, Nigeria, shekara ta 1995. Mimi na cewar wata matashiyar budurwa da ke saukowa daga kan matakalar bene. Da gudu ta ƙariso inda Mimi take zaune. Kiran da take kwala mata ne ya sa Mimi tashi tsaye. Kallon ta Mimi ta yi ta ce, "Ni kam Lala, me hakan kike ta kwala min kira fi sabilillahi? Ba gani ba ina zaune." Turo baki Lala ta yi tana bubbuga kafarta a shagwabe har da lauye kai ta ce, "Mimi, wani labari fa zan baki. Zuwa na shopping na haɗu da wani." Kasa ƙarasa maganar ta yi ganin kallon da Mimi ke jefa mata. Can kuma Mimi ta yi wani murmushin su na manya, da sauri ta ja ho Lala a kusa da ita, ta zaunar da ita, ta kalle ta a tsanaki tukun ta ce, "Lala, to ba ni labari, hala an samo min sarki ne ba?" Kallon mahaifiyarta Lala ta yi cike da ɗumbin ƙaunarta, domin Mimi irin iyayen nan ne masu mugun sauƙin kai ga yaransu. Idan tana tare da yaran nata kamar wasu jikokinta, haka suke tafiyar da rayuwarsu cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Sai dai kash, wannan magana da Lala za ta furta ma Mimi ita ce za ta yi sanadiyyar da za ta tarwatsa komai. Da ta san da abin da zai biyo baya, ko shopping ɗin ma ba za ta ji ba. Bare har su yi tozali da shi. Su duka shine mafarin ƙaddarar su. Arman Harun. Sai dai kash, sanin gaibu sai Allah, kuma duk dabarar ka sai ka iske ƙaddarar ka a duk inda take. Katse mata tunani Mimi tai ta sake cewa, "I hear you, Lala, tell me." Turo baki Lala ta yi, ƙara shagwabe fuskar nan tata mai ɗauke da wani sahihin kyau. Kai tsaye idan ka kalle ta ba za ka taɓa cewa nan take kyakkyawa ba ce, sai ka yi mata kallon tsanaki da kwanciyar hankali tukun za ka fahimci kyan nata ba na tashin hankali ba ne. Mimi, who do I see in my shopping today? Will I now? You told me you are sight. Sorry Mimi na. Mimi, aikin san Dr. Arman Harun Malik. Ni ko na san Dr. Arman Harun, ko ba shahararren likitan nan ba wanda duk duniya ta san da zamansa. Waye ba zai san sa ba, tunda ko ina an sha fira da shi a gidajen yaɗa labarai na ƙasar nan da ma ƙetare. But you are talked about you have never seen him before eyes and eyes since he is not living in the country. Taɓe baki Lala ta yi ta ce, "No, Mimi, did he come to the country? Did you not see in the news? And shopping ɗina da na je ne muka haɗu da shi har muka yi magana. Zaki yi mamaki, shine ya kawo ni har ƙofar gida. With those who fear him, people are so surprised that the states that he stays with me because the homies movies does not bother him. He even stopped to talk to them." Kin san Mimi, hatta jami'an tsaro sun sha bala'in mamaki hakan da ogansu har ya tsaya ya kula ni ma. You are person that I don't understand it. Shi Arman Harun ɗin ne ya sauke ki ƙofar gidan nan? I don't want to lie, Lala. Taɓe baki ta yi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Haba Mimi, kin san bana miki ƙarya. Allah kuwa da gaske. Na shige su, ke me haɗin ki da shi har yi miki magana? Kar fa ki je a zo a ce za a sace mu. Yo ganin ki da irin wannan masu arzikin ai sai a diga ayar tambaya akan mu. Duk arzikin ubanku da kuke gani ko kama kafarsa bai yi ba. A hakan da ake ganin mu masu arziki. Kin ga Lala, ki rufa min asiri." Mimi ta idasa magana tana waro ido waje ta tsananin mamaki. Lala, yo taya ma zai ai a ce ta ga wani Arman Harun wadda duk duniya ko ina an san da zamansa, mutum ne na attajirai, kullum na tururuwar zuwa ganin sa da son zuwa asibitin da yake, but they don't get to see him. Thank that why they hear about him so much. Really, Lala sister was working in the hospital at Arman Harun's hospital families. She was always in the middle of the day. She know that she hold us come back with his story. Ko ki Lala, me na farin cikin hakan? Dan kawai ya ɗauko ki. Mimi, ni dai kawai na tsinci kaina da farin ciki. Hakan ba wata magana muka da shi ba. Harsali ko suna na bai tambaya ba. We don't say anything to him. In fact, my name is not counted. The stranger knowing that he just went to following him and I called do it To him when he saw me looking for her Berkeley. Kin san ban fita da mota ba yau, tana wajen Lila. Who still Lila reading a car for you? Wato ita ta ga tata ta fara tsufa, ta fara lalacewa, taki kuma sabuwa ce. Ba ke kika je kika lalata ba wajen iya yi irin nata. Wato ita bari ta lalata takin. Yanzu ke kuma da yake komai ta nuna tana so ko kina son sa, sai ki ɗauka ki bar mata ko? Mimi ta faɗa rai a ɓace. Ɗan rausayar da kai Lala ta yi cikin kwantar da kai don kar a ga laifin yar uwar ta ta ce, "A'a Mimi, wallahi ba ita ta tambaye ni ba, ni ce dai na ga motar tata sai a hankali, shine fa na bata tawa. You know Mimi, or leave here or leave her, I can do it. Since you think I am think I'm not going to hawk, she going to hawk. Ke ne rufe min baki, kowa ai da tasa baiwar. Ke ba za ni zanen gine-gine kike ba? Wani lokacin ai ana ɗaukar ki aikin kwangila wani kamfanin domin ki je ki zana musu irin gidan da suke so, sai kuma ki ce baki zuwa aiki. Kawai son kan Lela yayi yawa wallahi. Ai duk abin ku ne shi ke ɗaure mata gindi idan ta yi wani abun." And that did I do? Cewar Lila da ke shigowa falon sanyi take da doguwar abaya yar Dubai da ke jikinta, sai kuma farar rigar doctors da ke saman rigar. Riƙe take da jaka da ke cike da takardu na aiki, sai ɗayan hannunta da ke riƙe da key na mota. Can kuma sai ta ɗan yamutsa baki tana bin su da kallo, don dakatawa ta yi da jin muryar Mimi da ke kiranta a zafafe, domin tun da ta yi magana ta farko na cewa me ta yi kawai tana ida ƙarisowa ta fara hayewa sama inda ɗakin su yake, domin a gaje take likis ga ɓacin rai na Dr. Arman da ta kwaso a yau ɗin ta da na sanin zuwa gidansu. Dr. Arman duk Bilkisu ce ta sa ta zuwa wai ta je domin ta gaisar da mahaifiyarsa. Ƙwarai mahaifiyarsa wacce suka ji ana kira da My Love a gidan sun samu tarba ta mutunci. Bilkisu yar uwarsa ce wacce suke uba ɗaya da Arman. Ita doctor ce, jinin su ya haɗu da Doctor Lila, domin zan iya cewa halayya ya zo ɗaya. They all love the life of life and life and show that the on other day what I place his life and then good giving them the way to shock in love. Zuwan da suka yi sun yi tozali da ya Arman wanda za su fita, shi kuma zai shiga gidan. Bilkisu ta fito domin raka Lila wajen motarta. Suka yi kiciɓis ta gaida sa, sai ya ji amma yi kunnen uwar shegu da ita daidai gwargwado ta shaƙi yarfan da ya yi mata, domin ita mace ce marar son raini, amma ta san ita ta siya ma kanta rainin tunda ta nuna tana mahaukacin sansa, kuma ya sani shine yake wulaƙanta ta. Sai Bilkisu ce ke ta bata baki kan cewa ta kwantar da hankalinta, insha Allah ya Arman ita ce zai aura. Wannan abun kawai da Bilkis ta ce mata ya sanyaya mata zuciya, but her salt is missing until she returned to the house now. She thanked Mimi, saying that she loved it her sleep completely. Katse mata tunani Mimi ta sake yi karo na biyu, tana kallon ta cike da takaici ta ce, "Wai ke Lila, yaushe zaki canza wannan halin naki na rashin sallama idan zaki shigo ma mutane gida? Kuma kin shiga kin iske mutane ba ko gaisuwa, haka na koyar da ke?" Karo na barkatai ta ja ɗan ƙaramin tsaki yadda ba za ta ji ba, domin ko banza suna tsoron Mimi duk da wasan da take yi da su. Hakan bai sa ta ja sun raina ta ba. Kai hatta Abi suna shakkarsa, sai dai kuma ban da Lila, domin shi ke nuna ya fi ji da Lila. Ko me take so ko ta tambaya kai tsaye ke bata. Abin da Lila ba ta yi kenan yawan tambayarsa abu, domin ita tana samun kuɗi sosai wanda har ya ɗara albashin Lila. Komai da su take yi, hatta motar ta da Lila ke hawa yanzu ita ce ta sake makanta mai tsadar gaske, wadda ba ƙaramin tashin hankali ake ba a gidan. A ranar da Lila ta sayi motar, sai da Mimi ta nuna ɓacin ranta tukun. Da Abi so yayi ya amshe ta su duka su zauna babu, sai dai Mimi ta nuna sam bata lamunce ba. Ta kuma tana mai cewa, "Ka manta Abi, Lila mota nawa ka sake mata ba tare da ka sai ma Lila? Tun wacce ka sai musu tare baka sake sai mata wata motar ba, bayan ka sake ma Lila mota ta uku kenan, amma Lila bata taba daga kai ta ce dan me ba, sai yanzu ta samu na kanta ta saya, kuma za a ce ba za ta yi amfani da ita ba? Ina ganin hakan ba adalci ba ne gaskiya, a bar mata motar ta ta hau." Bai sake maganar motar ba, amma Lila ta matsa mai kan cewa ita ma fa sai ya sake mata mota wacce ta fi ta Lila kyau da tsada. Dole ya rarrashe ta aka sake mata sabuwar mota wacce ta fi ta Lila. Sai dai ba a je ko ina ba ta lalata motar ta Lila, kuma tana nan ganin hakan yasa ta ajiye tatan take a ta Lila domin fita kunya, dan ita ta tsani sinhathin is not in ko bata kai ba, ta fi son ta ga tafi kowa. Haka take so ita, haka take ganin Shine daidai. Jin muryar ta yi tsakiyar kanta, wata iska ta ji ta gifta mata, kamar tafin hannun mutum ta gani, sai kuma ta ga an riƙe hannun. Da hanzari ta ɗago tana duban Mimi da ta ɗaga hannun za ta sharara mata mari. Da sauri kuma Lala ta ƙariso wajen, ta riƙe hannun Mimi tana zare ido. "Please Mimi, I am sorry. I think she don't hear what you were think am. Kin ga yanayin da ta shigo kamar ba ta cikin hankalin ta fa." Lala ta idasa maganar tana sakin hannun Mimi da ranta yake a ɓaci. Wani kallon tsananin takaici Mimi ke aika ma Lila, ta ce, "Wato kin maida ni yar iska. Tun da ɗazu nake ɓaɓatin zance amma kin yi shiru kin ƙyale ni. Yau ga yar iska na magana kuma sa'ar ki ba." Bata ce komai ba sai Mimin ce ta sake cewa, "Ai kina ji na, me yasa kika ɗau motar Lila kika fita da ita? Shekaran jiya ba mun yi da ke zaki ba yayanku Aliyu idan ya dawo daga Abuja ba? A je ya tambayi Abi ya basa kuɗin gyaran motar ki, a gyara ki ci gaba da hawan motar ki, ki ƙyale mata tata ba? Don't we do that?" Lila da wani baƙin ciki da hassadar yar uwarta ya kama ta, wato zama ta yi tana ziga Mimi domin ita ta dawo gida. Ta ƙara tsanarta akan wacce take yi. "Tambayar ki nake, kin tsare ni da ido." Ƙasa ta yi da kanta jin wani abu wai shi kunya. An dizga ta, dan me za a mata faɗa gaban ƙanwarta akan wata aba mota? Kai, ita ce ma ta zubar da darajarta. Why did she bring it? "Mimi, you know that Abi is not in the country. He was you should not be there and he is glad you are in. He is glad to say something to him. That why I don't call ya Aliyu." Lila ta idasa maganar tana duban Mimi. "I ba shakka yau kika san da hakan dai da kike kiran nasa yana tamfa. Idan kina son abu ki dame sa da kira da naci har sai ya baki ko ya tura miki, sai yanzu da baki yi niyya ba iyi." Wani abu ne ya tsaye mata a wuya har bata san sadda ta ce, "Ni dai Mimi, in dai mota ce ga abarta can, ba zan sake hawa ba, shikenan. Da dai ya fi miki, da ma za ki yi zuciyar hakan," cewar Mimi tana komawa ta zauna akan kujeran falo. Wani kallo Lila ta watsa ma Lala, ta juya ta haye sama da sauri. Lala ta bi bayan yar uwar tata domin Allah ya sani ba ta son ɓacin ran yar uwar tata. Funtuwa Local Government, Katsina State, Nigeria. "Wato kin maida ni yar iska, na sa ki aiki in je gidan da nake aiki na dawo shine baki yi ba, ko arzikin tashi ma biki yi ba saboda kin raina ni, makira algunguma." Ta idasa maganar tana ƙara shauɗa ma wata matashiyar budurwa bulalo da ke riƙe a hannunta da take jibgar yarinyar da ke ƙasa sai uban kuka take tana shure-shure. Yarinyar ba za ta wuce shekara 15 ba zuwa 7. "Wai biki ji me nake faɗa ba? Shegiya yar iska, tambaɗaɗɗiya mai kunnen ƙashi." Yarinyar da har yanzu kuka take har da majina shaɓe-shaɓe akan fuskar tata ta kalli uwar riƙonta wacce tunda iyayenta suka rasu ƙanin babanta ya ɗauke riƙonta ya kawo wajen matarsa Inna Saude. Ga su a gidan haya, kusan ɗaki biyar ne zuwa bakwai a gidan. Tunda ta zo gidan take fuskantar tsangwama da kyara wajen Inna Saude. Ta tsane ta, yaranta kawai ta sani su uku, Mama sai Mafida sai kuma ƙaramar su Hauwa. Yaran ba su da kunya ko misƙala zarratin, gashi ba su da kintsi kamar yadda ubansu yake. Kawun nata shi ma mahaifinsu Hauwa shi ma ba wani kintsatse ba ne, domin gari gari suke bi suna kiɗan duma na ƙwarya da kanguna, gidajen gala da gidan karuwai da gidan biki shine sana'arsa. Baya ba Inna Saude duka wasu haƙƙinta dukka, kullum cikin barinta yake da yunwa. Ita ce bugatan buganan domin dai ta ciyar da 'ya'yanta, sai dai 'ya'yan sun mugun raina ta, ita kuma bata da aiki sai ɗora musu ashar na kwashe albarka da zagi na fitar hankali. Shi yasa ga yaran nan kullum ba kintsi sai ƙara taɓarɓarewa suke a kullum. Mufida kuwa ta fi kowa rashin kunya da iya tantiranci, dan ita sai ta kwana biyu ma bata kwana a gidan ba, kuma ba ɗan albarkar da zai ci. Dan me gara ma na duk da ita ma sai a hankali, amma Mufida ta ce ban waje domin duk iskancin da iyayenta suke ji cuta dame su ta shange. Dama can wajen bariki iyayen nasu suka haɗu da juna, shi yasa kullum cikin faɗa suke kamar kaji. To tun da ya kawo ma Inna Saude diyar ƙaninsa Maryam, ta bige ƙirji ta ce bata lamunce ba, shi kuma ya ce sai dai ta bar masa gida. Wata shewa ta saki tana cewa, "A hayye nanaye, ai ni da kai Jafaru sai dai mutuwa, kuma bari ka ji, ko da ka sake ni ka san ba zan rasa mijin aure ba. Ka kalle ni da kyau Jafaru, kuma yarinya tun da ka ce dole sai ta zauna tare da mu shikenan, kai ka siya mata kwandon wulakanci da wahala. Kai ko kunya ma baka ji, ɗaki ɗaya ƙwallin ƙwal mu da yara, ko me zamu yi sai mun bari yara sun yi bacci tukun, yaran zamanin da sun san komai, ko ma ka je ka sake ƙaro mana wani nauyin, kai da ba ma iya siyar da Mu kake ba. Kallon ta kawai Jafaru yayi yana yin kwafa ya fice daga ɗakin. To tun daga lokacin Maryam take ganin izaya kala kala a gidan. Ita ce wankau, ita ce girki, ita ce share gidan hayar gaba ɗaya, ita ce wankin ban ɗaki, kuma duk Inna Saude ce ta yanka mata wannan uban aiki. Wankau ɗin ma da take yi, Inna Saudan ce ke amsowa gidan da take aikatau. Idan ta amso sai ta tula ma Maryam su ta wanke tas, kuma bata bata ko sisi. To yanzu ma ta bar mata wanki ne, ta zo ta tarar da ita bata yi ba, shine take mata wannan uban dukan na fitar shari'a. Wani kalar mari Inna Saude ta kai ma Maryam, ba shiri ta zabura ta miƙe, jikinta na bari, ta ce, "Wallahi Inna Saude, Umma ce ta sa ni gyara mata wake da za ta yi ƙosan yamma da shi, kuma na gaya mata kin sa ni aiki, amma ta ce ita babu ruwanta, dole ni ce zan yi mata." Maryam ta idasa maganar kanta a ƙasa. Kama ƙugu Inna Saude ta yi tana jijjiga tana ciwo a zuciyarta, lallai ma Ummar nan wai ko dan ta ga gidanta suke zaune ne take musu mulkin mallaka haka, kuma ba damar a yi magana ta ce za ta kori mutum. Da ta san yadda za ta yi, wallahi da sai sun tashi daga gidan hayar nan, domin duk mai kama haya a gidan Umma, idan ka ɗora tukunya to da kasanta a ciki dole a ɗibar mata, kuma duk dokar da ta sa dole ne ake binta, saboda wani lokacin ba sa biyan kuɗin hayar, ƙyale su kawai take suna cin arziki, shi yasa ba uban da ya isa ya tanka mata duk uwar watsin da za ta yi. Can sai ta dawo da dubanta wajen Maryam da ke raƙuɓe ta ce, "To munafaka, ai sai ki tashi ki yi wankin yanzu tunda kin gama ma 'yar mulkin gidan nan aiki, kuma wallahi na baki nan da awa 3 ki tabbatar kin gama wankin nan, domin na yi alƙawarin ina dawowa za a aika musu da kayan wankin su." Shiru Maryam ta yi tana jawowa kayan wankin ta fara cikin sauri tana yi tana share hawaye ga bayanta da ke mata wani shegen raɗaɗi. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Su.
Ya taɓa ki